Matsalar shine mutane rashin adalcin da ba sa yi guda ɗaya ne. Ba fa mazan 'yan fim ne ba sa son su auri matan fim ba. Matan fim ne ba sa so su auri mazan fim.
To, idan har 'yar fim za ta zo kamar Hadiza Gabon ta dinga bayyana damuwarta akan hatta aure, in mace ta tashi sai a ce 'yar fim ce, sai a samu wani mutum yana so zai aure ta, amma danginsa ko iyalansa ko iyaye sai su hana saboda ita 'yar fim ce. Wai me yasa ku a masana'antar ba za ku dinga aurar junanku ba ne, a ce ɗan fim ya auri 'yar fim? Me yasa sai dai kullum ku zauna, misali matan su dinga kokawa da wasu sun zo neman auren su an ƙi a bari? Saboda to tun da ku kun yarda abin da suke yi din daidai ne saɓanin mutanen waje, me yasa ku ba za ku dinga auren su ba ne?
To shi yasa na gaya maka da yawa akwai mutanen da ba su san Ubangiji kansa cewa aka yi ka san shi sosai kamun ka bauta mishi. Haka ne?
Na'am.
Yawwa, zan haka babu wani abu da baka da masaniya a kai. Wato 80% na mutanen da suke zagin Kannywood ba su ma san Kannywood din ba ne. Matsalar shine mutane rashin adalcin da ba sa yi guda ɗaya ne. Ba fa mazan 'yan fim ne ba sa son su auri matan fim ba. Matan fim ne ba sa so su auri mazan fim.
Me yasa?
Masha Allah. Da yawa, da yawa daga cikin 'yan matan fim idan suka shigo, ko da sun fara soyayya da ɗan fim namiji ko wani furodusa, soyayya ta gaske wacce ake so a yi auren. Bilal tana ɗan fara haskawa. Nan za ka samu wani babba a ƙasar nan, ko kuma wani ɗan siyasa, ko kuma wani mai ɗan kasuwa shirgege, ko kuma wani waye kawai ya ce yana son ta, ya sa an kai mai ita, ya sai mata shirgegiyar mota, ya sai mata katuwar waya, ya ba ta wasu 'yan miliyan 2, miliyan 3. Kai da ka tafi ta bakka a matsayinka na furodusa da wanda kuke soyayya, idan ka zo canza ma za ta, in ka ma takura mata, gobe sai ka ga motar 'yan sanda ta zo ta an jefa ka a ciki an tafi da kai. Ta fa bar ka kai, ba fa za ta yi taka ba, kuma ba za ta yi takan ba. Da yawa da suke shigowa ba fa burinsu iya fim ɗin ba ne. Su yi fim ɗin su ya zama sana'ar ta su samu kuɗi. A'a, su samu su wani babba ya ce yana son su, su samu miliyoyin kuɗi, su yi wane ne da sauransu. Ga misalai nan da yawa suna faruwa.
Babu wani tsari da kuke yi, babu wani tsari ne da kuke yi na misali da yarinyar da ta shigo a kafa mata sharaɗi na irin wannan abin da kake magana a kai ɗin, kamun ma a kai ga idonta ya yi buɗewar da za ta zo ta gagara?
Wato abin da yake faruwa, shi yasa nake faɗa da yawa mutane ba su san Kannywood ba. Shin abin da yake ɓoyayye sai dai samun ne zaka gani a zahiri. Kai ba baka san sanda aka zo aka tafi da ita ba, ko baka san sanda wani ya tafi da ko ya kira ta ko ya zo Kano ma misali suka haɗu, duk ba za ka sani ba. Shi fa fim ba fa gida ba ne da kowa yake zaune a gida ɗaya. Shi fa fim haɗuwa ake yi a je inda za a yi, an yi fim ɗin nan a baje, in a daji ne, in a ƙauye ne, duk inda magariba ta yi an tashi, kowa ya tafi gidansa. Ya tafi da halinsa, abin da ya je wannan gobe sai ƙara dawowa wajen da za a yi aiki. Da yawa yanzu abin da ake yi kenan. So baka da wata kuma da yawa wasu matan ma gidajensu suke komawa na iyayensu din. Sai washe gari su ƙara fitowa. To ka san sanda za ta haɗu da wani? Ko ko ta ina ne? Ai wannan business ne. Yanzu dukkanin masu business da za su fito su buɗe shagon su su yi wane ne, harkar business ɗinsu daban, personal life ɗinsu daban. Ba za ka ce kawai shikenan saboda kana ƙungiyar masu business ko kuma ƙungiyar kwadago ta ma'aikata yanzu sai ka ce a'a, to duk wani ma'aikaci ga wani sharadi ba zai yi kaza ba. Duk wanda ya wani abu ai tsakaninsa da Allah. Ai gidan duniya gida ne na da zaka zo ka tafi ka bar shi. Kuma ita shi musulunci ya zo da rayuwa gaba ɗaya, ya zo da sharuɗa, ya zo da abin da za ka yi sabo ka sani, abin da ba sabo ba ka sani. To magana ka ce sai ka kafa wa mutum hujja, mutumin da ba a kafa mai hujja a gidansu ba, ya za a yi kai ka kafa masa? Ta ina za ka kafa masa? Kamar yadda nake faɗa, ai akwai matan da suka yi auren duka ga su nan kuma sun auri yan fim ɗin, kuma ana zaune lami lafiya. Kuma na baka misali har da ni kaina yanzu haka da nake ma magana. Ga su kuma na baka ga su nan, zan iya irga ma mutum sun fi 50 wa'inda yan fim suke aure. Ta yanzu bari in ɗauko maka misalai kamar guda huɗu zuwa biyar. An yi zamanin da Aka yi 'yan mata masu tashi guda biyar. Fati Muhammad, Abida Muhammad, aka ne Mai Jidda Abdulkadir, wace ce, ka gane, su Zara Ushata, su wannan Mai Jidda ta Kusufi, ka gane? Duk wa'annan set ɗin matan da ka sani an yi zamanin su kaɗai ake kallo a wannan zamanin, gaba ɗayansu 'yan fim suka aura. Gaba ɗayansu 'yan fim suka aura. Ka gane? Abida ta auri furodusa, Fati ta auri Sani Mai Iska, wace ce Mai Jidda ta auri wani furodusa shi ma, wane ne, duk an yi wannan zamanin. Ƙarya ne 'yan fim a ce ba sa auren mata 'yan fim. Mai Shadda 'yan fim yake aure. Kaga dai yana cikin masu tashi a yanzu. 'Yan fim ce yake aure kuma kowa ya sani. Hasana ko? Ni yanzu ni nan da kake gani na da nake magana nan fim ce. Kuma a wajen fim na ganta a Katsina kuma na auro ta, yau shekaran mu ta 8 da ita. ‘Ya'yan mu biyu, ga na uku nan insha Allah zai zo. ‘Yan fim ce, a wajen fim na ganta. Nake aurenta.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.